Masoyan Zainab Mai Agogo.
Muradin Zuciya, shirin Whiteblood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Anti Rahila ta ce wa Anisa tunda ba ta son makaranta dole ne a maida ita can Borno, Yaya Ali ya haɗa ta da wani ya yi mata aure. Nan take ta zabura take cewa, "Aure kuma, Anti Rahila? Ni wallahi ba na son aure." Muka ce Anti Rahila ta zakuɗa kafaɗa sanan ta ce, "To sai dai ki zaɓi ɗaya, ko karatu ko kuma aure." Jin haka yasa Anisa ta miƙe tana faɗin, "Ni dai wallahi an cuce ni, kuma sai Allah ya saka min." Ta faɗa sanan ta zura ciki da gudu tana faman kuka. Daga da har Anti Rahila dariya suka kwashe da shi, sannan Anti Rahila ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Allah ya ƙara shirya min ki, Anisa." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Anti Rahila na komawa ɗakin ta ta samu miss call ɗin Anti Nafi, nan take ta bi bayan kiran suka gaisa, shine take tambayar ta ina ta shige ne take ta faman kiranta amma bata ɗaga ba. Nan Anti Rahila ke bata labarin diramar Anisa. Tsaki Anti Nafi ta ja sanan ta ce, "Ke ma Rahila kina sakawa kanki damuwa ne, ko su ya Ali Anisa ta gagare su ballantana ke. Kawai ki tarkato ta ta dawo gida tunda ta ƙi karatu, ya Ali kawai ya samu wani garau garau ɗin ya aura mata ta je can ta ƙarata, tunda dai ita ba ta da mutunci." Ta faɗa a cike da jin haushin Anisan, domin tana bakin cikin yadda Rahila ta ɗauki Anisa. Ta so a ce Sana ɗinta Rahila ta ɗauka, domin duk ciki ba ta kai su ƙarfi ba, mijinta bai da wani hali sosai. Murmushi Anti Rahila ta yi ta ce, "Kai ya Anti Nafi, ke ma kin san duk wanda ya wa Anisa aure yanzu wallahi ya jawa kansa, domin ƙaramar bazawara za ta zama, ba jin magana take yi ba. Yanzu dai dole ta koma makaranta, Bello ne daidai da ita." Ta faɗa tana dariya. Ta bai baki Anti Nafi ta yi ta ce, Kamar ta koma sakara kawai, ta samu gata amma bata sani ba. Inda a ce Sana ce kika ɗauka Rahila, ai babu ruwanki da damuwa, kin dai santa yarinya ce mai nutsuwa kamar uwarta Rahila." Ta faɗa tana yar dariya. Tsam Anti Rahila ta yi sannan ta ce, "Amma nake ga da Anisa da Sana ai duk ɗaya ne a wajena, Anti Nafi, kuma kar ki manta Anisa kanwar mu ce, auta take gaba ba. Kuma kafin mutuwarsa ya ba mu amanar ta ne, idan muka bar ta ta yi kukan maraici Allah fa zai tambaye mu." Tsaki Anti Nafi ta ja sannan ta ce, "To uwar tsari da magana, bar na haka, me maganar da na kira ki saboda ita. Bana buƙatar jin labarin Anisa." Ta faɗa sannan ta ci gaba da sanar da ita dalilin kiran nata. Bata damu ba ta saki jiki suka yi magana. Sanin halin Anti Nafin tun farko bata so ta ɗauki Anisan ba, domin ta nuna jin haushinta sosai. Ko mahaifiyarsa Hajiya Yana bata nuna jin haushinta ba, domin duka ɗaya ne. Anisa kwana ta yi tana kuka kamar ranta zai fita. Babu abin da ke tada mata da hankali sai dutsen nan da kuma ɗebo ruwa. Kai gaba ɗaya makarantar ma ba ta ƙaunarta, amma yaya za ta yi? Bello ya saka ma rayuwarta ido, kai ka ce shine Bukar Bulama ko kuma ya Ali. Gani take ya fi kowa iya shishigi, to idan ba haka ba me suka haɗa? Daga yayarta na auren wanshi, ita fa ta gaji da wannan ikon nasa. Allah ya sa ta gama makarantar, Borno za ta koma. Idan ba haka ba sai ya ƙara saka mata wani tsanar. Ba ta da yadda za ta yi, tana kuka tana hawayenta. Da safe aka saka duka kayanta a mota bayan ta yi sallama da su Dada. Bayan motar ta shiga ita da Uncle Aminu, shi kuma Malam Inuwa da Bello suna gidan gaba. Wanda ke kallon Anisa yana kunshe dariya. Ranar koya Muktar bata yi wa sallama ba, gani take yi har da shi aka haɗa baki aka maida ta makaranta. Har motar su ta fice daga harabar gidan, Anisa na kuka wiwi. Bata yi shiru ba sai da Bello ya waigo yana kallanta. Cikin dakewa ya ce, "Idan baki kama bakinki ba za ki sha wuya ne yanzun nan." Uncle Aminu kuma kunnen ta ya murɗe yana faɗin, "Bush girl, banda ƙauyanci, wace mace ce kika ga tana gudun karatu? Za ki zama mara amfani ko aure kika yi in dai baki da ilimi." Tura baki ta yi tana ƙwalla cikin ranta tana faɗin, "Eh ɗin naji, ina ruwanka, mugu kawai, Allah ya saka min." Haka take ta faɗa tana share ƙwalla. Tun daga nan ta yi shiru. Sai dai lokaci bayan lokaci tana share ƙwalla. Sai SGBiya sai dai ganin Anisa kawai suka yi kwatsam bayan sun dawo daga karatu wajen ƙarfe 2 na rana. Wannan karan ma hostel ɗinsu ɗaya kuma ajinsu ɗaya.
Lokacin da suka ga Anisa ba su gasgata ba, sai da ta ɗago tana kallon su tana hararar su, ga hawaye na zubo mata. Ganin haka yasa suka tabbatar da Anisan su ce, suka ruga suka faɗa jikinta suna ihun murna. Da farko ta ƙi kula su, kuka kawai take yi. Sauran 'yan ajin su na baya, duk wanda ya zo yawa Anisa magana ko kallon sa ba ta yi. Daga baya ta ga babu sarki sai Allah, ta saki jiki saboda ganin su bi kaita. Tare suka taya ta shirya provision ɗinta a cikin lokarta. Ranar ko prep ba su fita ba, masallaci ma ba su je ba. Cikin hostel suka yi sallah, sai washe gari Anisa ta fara zuwa aji, domin suna zuwa Mr. Bello ya danka mata uniform ɗinta da cek ɗinta da takalmin makaranta da jaka da kuma littattafanta. Hakanan ta karɓa, amma cikin ranta bata gode ba. A ranar makarantar Kwatarkwashi ta ɗauki labarin Anisa Bukar Bulama ta dawo makaranta. Ranar ko sai gaji da ta zo wajenta, har hostel ɗinsu ta zo tana mitar tana sauraron kiranta. Ƙarya Anisa ta yi mata da cewa lambar ce ta ɓace mata shi yasa. Maraice mata Jidda ta yi tana nuna mata irin son da take wa Mr. Bello. Gashi saura sati ɗaya su bar makarantar. Don Allah ta yi mata ƙoƙari. Gida mata kai Anisa ta yi da cewa ta bata nan zuwa gobe, insha Allah za ta san abin yi. Da haka suka rabu da Jidda, ta tafi tana jin daɗi, ita ko Anisa marmashin mugunta take mata na zaki ci ubanki ne. Bayan Jidda ma ire-irenta sun yi ta zuwa wurin Anisa suna mata magiya, ita kuma tana saka sa kwana, a ranta tana musu kallon wawaye. Wannan karan seniors suna saman bene ne, shi yasa sai wahalan bata kai na baya ba, kuma babu laifi sun san kan makarantar, sai dai su kalli sabbin ɗauka idan sun ga suna iya yi. Barin ma newcomers NJSS1 dariya ma suke basu, kafin sati sun ci kwalubansu, ko da ɗebo ruwa aka bar su ma ya ishe su, ballantana muguntar seniors ɗinsu. Abin da zai sake baka mamaki shine a SS1 ma Mr. Bello shine malamin ajinsu, yana lura da Anisa sosai, shi yasa ko ta so ta yi wasa ba ta yi, duk da har yanzu ya rage wata muguntar a kanta ganin ta fara hankali ba kamar baya ba. Ranar da yan SS3 za su yi kandi, ranar ne dukkansu suka hau saman dutsen na Kwatarkwashi suka ɗebo ganyayyaki da sauran abubuwa, wasu da aljanu suka sako. Anisa ta ce kamar dole me zai kai ta, ai ko kandi za su yi wallahi ba za ta iya hawa wannan dutsen ba domin yana ba ta tsoro. Haka lokacin zafi idan ya ɗauki zafi wuta ne yake tashi, lokacin sanyi kuma ya ringa fitar da hunturin sanyi, wani lokacin ma ɓacewa yake yi kwata-kwata ba a ganinsa. Da Jidda ta matsawa Anisa da magiya sai ta yi mata ƙarya da cewa Uncle Bello ya ce ta je ta same shi. Haka ta dinga yi wa sauran ma, a cikin ranta tana dariyar mugunta. Ai kuwa sun yi nadama domin korar kare Bello ya yi musu bayan ya yi musu kaca-kaca. Kowace ta sha kuka sosai kafin ta bar makarantar. Barin ma Jidda da take jin soyayyar Bello har cikin ranta. Ita kuwa Anisa ɓoye kanta ta yi har suka bar makarantar. Tafiya ta yi tafiya cikin jin daɗi da aka san haka, domin gashi har sa Anisa sun shiga SS2. Abin da zai baku mamaki shine yadda Anisa Bukar Bulama ta zama zakaran gwajin dafi wajen ƙoƙari a cikin makarantar. Yanzu Anisa ta daina kukan zuwa makaranta tunda ta fahimci Bello ba zai taɓa ƙyale ta ba. Tana da ƙoƙari a fannin darasinsa da na Uncle Aminu, domin ita da CS Jibiya turanci a bakin su sai ka riƙe baki. A hutun da suka samu ne na first term, Anti Rahila ta haihu, ta haifi ɗa namiji wanda ya ci sunan Muhammad, suna kiransa da Junior. Lokacin haihuwar duka 'yan Borno sun taho, har da Mama Falmata mahaifiyar Anisa da kuma Anti Nafi da Anti Yagana, sai Anti Aisha daga Kano, sai matan ya Ali da na ya Sunusi da kuma 'ya'yansu, har da Sana sai da aka zo a wannan karan. Haka ma ɓangaren sa Abba Kabiru, Hajiya Karima ta zo ita da Zubaida, duk da Zubaidan tana nan Abuja ne wajen ya Hashim, tana shekarar farko a Baze University. Zulfa ce take Katsina Umar Musa Yar'adua. Zuwan nan da suka yi kowa ya yi mamakin yadda Anisa ta ƙara zama, sai dai fa mai hali baya barin halinsa. Rashin kunyata da tsiwarta yana nan bai barta ba, sai dai yanzu ilimi ya ratsa ta, ta rage wasu abubuwan kamar su faɗuwa a ƙasa tana kuka da wasu abubuwan. Ko da sunan sai da ta kai zuciya nesa, amma haka Anti Nafi ta dinga kyararta, da an yi abu sai ta ce samun waje ne, har Sanama ta dinga yi mata kallon banza saboda tana da girman jiki, tana ganin ta kamo Anisan, aiko ta ci ubanta, don Anisa ba ta ɗaukar raini, gaya mata ta yi ita ƙanwar uwarta ce ba abokiyar wasanta ba. Saboda haka ta shiga taitayinta, dole ta shiga nutsuwarta sanin halin Anisa, ko lokacin da ta zauna a gidansu ba ta da sauƙi, balle yanzu da girma ya ƙara kama ta, ta ƙara zama 'yan mata sosai. Falmata har a cikin ranta ta ji daɗin ganin Anisa da ta ƙara canzawa, ko bata nuna ba.
Kowa ya kalli fuskar ta zai gano tana cikin farin ciki. A wannan zuwan ne har suka zauna da Anisa suka ɗan yi hira, saboda kwata-kwata babu shaƙuwa irin ta uwa a tsakaninsu, domin kafar gamar ƙuruciyar Anisa, Alhaji Bukar Bulama ne ke da haƙi a kansa, shine ya san komai na Anisa saboda gatan da ta samu a wurin shi. Wannan hutun ta so zuwa gidan su Bi Kaita da SGBiya, sai bata samu hali ba saboda haihuwar Anti Rahila ɗin, sai ta bari sai da suka ƙara samun hutun second term, sannan ta roƙi Anti Rahila da Daɗi suka barta. Salamatu Jibiya suna Dutse ne da zama, Malam Inuwa shine ya kai Anisa ta kwana ɗaya a gidansu. Sannan ita da Anisa suka tafi Katsina gidan su Bi Kaita. Hakika ƙawancen ƙawayen junan abin kallo ne, duk da kullum cikin yin faɗa suke yi, barin ma Bi Kaita da Anisa. Ba sa iya zama waje ɗaya ba tare da sun yi tsiya ba. Kwanan su biyu a Katsina, direban gidan su Bi Kaita ya dawo da su cikin gari, da yake bayan Malam Inuwa ya kawo ta sai ya koma. Iyayensu duk suna jin daɗin ƙawancensu sosai, tunda dukkaninsu yara ne masu tarbiyya da hankali. Ko tsiya ce ta tashi tsakanin Bi Kaita da Bukar Bulama, in tana so ta harzuka ta, to ta ce mata ‘yar baka, ko kuma ta ce mata tana son Uncle Bello. Yanzu nan Anisa za ta birkice ta fara tsiyarta. Bi Kaita sai ta biye mata, sai ta kasa hali babu ruwansu. Hakan kuma baya hana an jima ka gansu tare. Sai da suka dawo ta Dutse sannan baban SGBiya ya sanya direban su ya maido ta har Abuja, cike da kayan arziki da iyayen ƙawayen nata suka haɗa mata. Bayan ta dawo ta kwana 2 suka tafi Borno ita da Anti Rahila da Hibba, wacce ke makaranta yanzu a British International School Abuja. Su ma sun samu hutu ne, a jirgi suka tafi Borno wanda suka shafe sati ɗaya. Anti Rahila ta koma, amma ta bar Anisa da Hibba nan suka ƙarasa hutunsu. Zuwan da Anisa ta yi ne a wannan karan ta sauka ɗakin innar ta Falmata, ba domin komai ba sai domin ta fara hankali, ta fahimci uwa ta wuce wasa, kuma ita ɗin wani ginshiki ce. Ashe Falmata na son ta sosai, kawai halayyarta ne ta tsana da kuma kawaici. Haka ta dinga ina za ta saka Anisa. Wannan hutun kam siya Ali ba su yi ciwon baki ba, kullum kuma godiya suke wa Bello domin ya yi abin da ba za su iya ba. Ya dawo da Anisa mai hankali, ilimi ya ratsa ta ba kamar baya ba. Sai dai yaransu suna cin ubansu ba ta raga musu, duk wanda ya shiga gonarta dafa shi take yi babu ruwanta, balle Hibba da tsokana. Idan ta tsokane su saka da keta, har ɗakin uwar yaro za ta bi ka ta daka. Uwarsa bata isa ta yi magana ba, idan ma ta yi, to yanzu Anisa za ta ce su ma haka babanninsu suka dinga dukanta kamar jaka. Dole ne ta rama akan 'ya'yansu, tunda dai ba za ta iya ramawa a kansu ba. Bata je gidan Antin Nafi ba, ita da take aure a Maiduguri. Anti Gana ta bai Ibadan ita da Hibba bayan ta zo. Wajen sati ta yi musu a can, mijin Anti Gana yana ta tsokanar ta, suna tuna mata abin da ta yi. Sai dai kawai ta yi dariya ba ta cewa komai. To dama me za ta ce? Ita kanta ta san Anisan ta yi lokaci, ta sani lokacin akwai yarinta, yanzu kuwa ba laifi budurci ya gama gauraye jikinta, shi yasa ta bar yin wasu abubuwan, amma fa tura baki da kunkuni Anisa bata daina ba, sai dai wanda ya fi ƙarfinta. Sun sha hutu sosai sannan Malam Inuwa ya zo ya ɗauke su suka bar Borno. Kafin su tafi ne Anti Nafi ta zo tana ta faman yada magana, wai saboda ita ba ta da shi, shi yasa ta ƙi zama a wurinta, amma sai gashi ta zauna a wajen Rahila tunda mijinta wani ne a ƙasar gaba ɗaya kuma yana da tarin dukiya, shi yasa ko da ta zo ba ta yi tunanin zuwa wajenta ba. Anisa na jinta ta yi mata kunnen uwar shegu, domin ba tun yanzu ba ta san baban da Anti Nafi ta ajiye ta. Ta so ta zauna a wajenta ta dinga yi mata bauta. Mama ya nace ta kama yi wa Nafin faɗa sannan ta yi shiru. Falmata kuwa ta yi ta yi da Anisa ta je gidan Nafin, amma ta ce ba za ta je ba sai dai wani hutun, wanda cikin ranta ta saka cewa Kano za ta je gidan Anta Aisha, amma ba za ta dawo Borno ba. Kwanci tashi babu wuya wajen Ubangiji, domin ga shara Anisa sun shiga matakin ƙarshe a secondary school, sun zama manya yanzu, babu mai takura musu, abin da suka ga dama shi suke yi. Gashi abin murnar Anisa, yanzu Uncle Bello baya makarantar. Tun suna tattam aji biyu ya tafi Malaysia domin ya yi PhD ɗinsa. Haka ma Uncle Aminu shi kuma ya tafi ƙasar Spain domin ya je ya haɗo masters ɗinsa. Dukkaninsu tare suka tsara tafiyar, kusan lokaci ɗaya suka ajiye aikin koyarwar tasu. Hakika makarantar Kwatarkwashi ta yi rashi sosai, wasu ɗalibai da yawa ba su ji daɗi ba, irin sa Anisa kuwa suka buɗe sabon shafin iskanci. Juniors ɗinsu suna cin ubansu sosai a wajen Anisa, babu wanda bai san da zaman set ɗin 3 stars ba, gwara ma kowa da Anisa, domin wallahi karanta da mutum babu daɗi. Gashi lokacin da ta zama head girl, Uncle Bello da kansa ya bata lokacin da yan SS3 suka tafi kafin shi ma ya bar makarantar. Ita kuma SGB ta zama house captain.
Sai bi Kaita da ke matsayin Labour Prefect. Sun zuba lokaci sosai kuma suna kan zuba shi, domin ba a taɓa mugayen set kamar su ba, na ƙasa da su suna ɗanɗanawa sosai. Bayan sun dawo hutun first term ne a lokacin kuma duk wasu gaɓoɓin budurci sun gama bayyana a jikin Anisa. Bata ƙara ƙiba ba, sai dai ta ƙara murjewa sosai, zama cikin hutu da kuma rayuwa cikin AC. Dan ma idan ta koma makaranta takan yi baki da rama. Kuma duk da jin daɗin da Anisa ke ciki, bata yadda ta canja wa fatar ta launi ba, amma takan shafa mayuka masu kyau da tsada da suke murje mata fatar ta. Kirjinta ya cika sosai, haka ma ƙugunta. Ta ko'ina dai Anisa ta cika budurwa, domin lokacin tana da shekara 19 ne a duniya, tana jin ta ne kamar babbar mace. Haka zalika yanzu ta fi jin daɗin rayuwarta na ganin Uncle Bello baya nan, sai cin karanta take babu babbaka. Uwa uba Dada da Daɗi ba sa son laifinta, har gwara Anti Rahila na mata faɗa wani lokacin. Komai na buƙatar rayuwa babu abin da Anisa ta nema ta rasa. Babu abin da za ta ce da Anti Rahila da ya Muktar sai godiya, domin sun taimaka wajen inganta rayuwarta. Uwa uba kuma Muhammad Bello, wanda kowa yanzu takan gode masa wani lokacin, ba dan shi ba da yanzu bata zama mai ilimi ba, ballantana ta riƙe shugaban ɗalibai na makarantar Kwatarkwashi baki ɗaya. Takan gode masa a cikin ranta, duk da kuwa bata daina jin haushinsa ba har yanzu. Zulfako da Zubaida sun janye kafa da zuwa hutu gidan Daɗi sai lokaci bayan lokaci. Tunda suka fahimci shi gwarzon nasu ba sa gaban shi, daga ƙarshe ya zo ya bar ƙasar ma gaba ɗaya. Duk da Zubaida na Abuja, amma bata cika zuwa ba, balle Zulfa da take Katsina, karatu ya tasa ta gaba. Shi yasa yanzu ba su cika zuwa gidan akai-akai ba kamar yadda suke yi a baya. Tana zaune a kan three-seater na cikin babban falon gidan, wayar Anti Rahila ce a hannunta tana game, domin ita Anti Rahilan ce da kanta ta hana ya Muktar ya saya mata waya, ta ce waya bari sai ta yi kandi. Ita ma Anisan bata damu ba, ta bari sai ta gama makaranta, lokacin ta koma Borno, domin ba ta da burin ci gaba da zama a Abuja kwata-kwata. Sanye take da doguwar rigar jallabiya baka wacce ta dace da surar jikinta, kanta kitson kalabane wanda Alheri mai aiki ta yi mata shi. Tun da dama ba son kitso take yi ba. Dan kwalin jallabiyar ne a kanta bata daura ba, ya ma kusa zamewa. Ƙafarta na kan kafet ɗin da ke shimfiɗa a falon, wanda ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana kaɗawa. Fuskarta ta yi kyau sosai, duk da bata yi makeup ba, amma ta sanya hoda. Sai fuskar ta ta yi kyau sosai. Daga tsakiyar falon kuma Junior ne akan wani keke mai azababban kyau da tsari, ba shi da tsawo sosai sai dai faɗi. Gefe ɗaya kuma kamar wajen ajiye wa yaro madara ko ruwa ne. Daga baya kuma wajen zaman babba ne. Ga dukkan alamu dai keken na koyon zama ne, domin yana zaune sai wasa yake yi da fidar da ke hannunsa. Ba shi da rigima kwata-kwata, ba ta son hayaniyar Hibba, shi yasa ta baro sashen Dada ta dawo nan. Anti Rahila kuma tana sama ta kwanta domin ba ta jin daɗin jikinta. Security suna ganin sa ba tare da wani tambaya ba suka wangale masa gate, ya sulala bakar motarsa cikin katon farfajiyar gidan da sojoji suka ƙawata shi. Cikin takama ya gama daidaita motar a parking space, ya rade kafin ya buɗe murfin motar ya fito. Wani cute and handsome guy na gani dogo, shi ba fari ba kuma ba za ka kira shi cikin layin baƙaƙe maza ba, irin kalarsa ta fi kama da Larabawan Egypt, yana da zati daidai gwargwado da kyakkyawar fuska, sanye yake da riga da wando, rigar blue ce mai dogon hannu, sai kuma wandon navy blue ne, amma ya matse masa jiki ba sosai ba, kafarsa sanye da wani bakin takalmi boot mai kyau da tsari, fuskarsa kuma sanye ne da wani bakin glass wanda ke kara masa kyawu da zati. Kasim Kabir Jikamshi kenan. Matashin saurayi mai ji da kuɗi da naira. Kasim irin matasan nan ne masu buɗewar ido. Tun zuwansa ƙasar waje karatu, Turawa suka lalata shi da sharholiyar da baya yi a da, har giya yana sha, neman mata kuwa sai ka ce bunsuru. Da ya kyalla ido ya gama ce, to babban burinsa shine a bashi haɗin kai. Ko da ya dawo babu abin da ya fasa, yana samun aiki a Kaduna wanda ya Muktar ya samar masa, ya je ya dasa daga inda ya tsaya. Duka iyayensa babu wanda ya taɓa sanin halin da yake ciki sai Hashim, wanda ya taɓa riskarsa lokacin halin buguwar giya, lokacin da ya kai masa ziyara gidansa da ke Kaduna. Duk da ya masa faɗa har da barazanar zai sanar da Abba Kabiru, amma hakan bai sa Kasim ya bari ba, ko yana so ya bari sai ya ji ba zai iya ba. Ya dai furta wa Hashim ɗin cewa ya bari, amma ba wai dan ya bar abin da yake aikatawa ba. A kallon farko idan ka yi masa zaka gane cikakken ɗan duniya ne da ya san harkar bariki. Yau kwanan su 4 a garin Abuja, sun zo wani workshop ne daga wajen aikinsu, gobe ne za su koma Kaduna. Shine bayan ya biya gidan Hashim ɗin sun gaisa da matarsa, sai kuma ya ce bari ya biyo ta gidan ya Muktar su gaisa da Anti Rahila.
Duk da yana da tabbacin baya gida yanzu, dama ko can yakan zo lokaci bayan lokaci. Duk da shi da Bello kowa yana ji da kansa kuma kowa yana ganin ya isa, amma bai sani ba Bello ya fi shi iskanci da taurin zuciya. Kuma abin da Kasim bai sani ba shine duk rashin mutuncin da Kasim ke aikata wa Bello yana da labari, saboda akwai wani abokin aikinsa da suke aiki tare a Kaduna, tare suka yi University of Ibadan da Bello. To ya taba ganin hotonsa a wayarsa inda yake nuna ma wani yana bashi labarin irin iskancin ɗin da Kasim ke zubawa. Babu abin da ya fi ɓata wa Bello rai ma irin neman mata da shan giyar da aka ce Kasim yana yi, ko babu komai suna da alakar jini. Lokacin har abokin Kasim ɗin na faɗin garin kuma ɗaya Muhammad Bello, shi ma iyayensa mutanen Jikamshi ne. Yaƙe kawai Bello ya yi, ko da wasa bai nuna ma ya taɓa ganinsa ba, balle ya ce sun haɗa wata alaƙa. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood ita ce take